الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu na kusa da na nesa, da waɗanda za su ji mu su kalle mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani. Kuna sauraronmu da kallonmu ne kai tsaye daga masallacinmu da ke nan Muciya, Sabon Garin Zaria, jihar Kaduna a Najeriya, mai suna Aljami'u Salafi, masallacin da aka fi sani da masallacin Albani. A yanzu daren Asabar da ya daidai da ainihin wato 28 ga watan Rabi'in Sani, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1432, daidai da 1 ga watan ainihin wato April shekara ta 2011. A yanzu mun zauna ne domin mu cika alƙawuran da muka yi wa jama'a na cewa in Allah Maɗaukakin sarki ya so, a wannan dare na Juma'a, in Allah ya so, wato daren Asabar, za mu musu wa'azi dangane da al'amarin da baturan yau ke kira current affairs, wato me ake ciki a yau. A yau ɗin da muke nufi ba yau ta Juma'a ko yau ta Asabar ko yau ta Litinin ba, ma'ana wane yanayi ne muke ciki yanzu dangane da tarka-tarkar siyasa, sannan wacce alƙibla ya kamata al'ummar mu ta musulmi su fuskanta dangane da wannan tarka-tarka ta ainihin wato siyasa da ainihin ake ciki. Ba don komi ba, haƙiƙanin al'amari, ruɗanin siyasa da ruɗanin 'yan siyasa ya kai matuƙa, matuƙar da talakawan ƙasar nan gaba ɗaya a ruɗe suke, ba su san alƙiblar da ya kamata ainihin su fuskanta ba, ba su san wane ne ya kamata su ainihin marawa baya ba, ba su san wane ne ya kamata su amintu da shi a matsayin in ya tsaya da sunan addini ko ƙabilanci ko yanki ko yare ko wani abu daban da ake kirarin siyasa da shi a wannan zamani, wane ne ba zai ba su kunya ba. To insha Allahu ta'ala wannan wa'azi nawa zan gina shi kamar yadda muka saba a ƙarƙashin ainihin wato Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ingantacciya. Dan haka wa'azin zan takaita shi ƙwarai da gaske, domin ina son in ba da dama ga manufofin da nake so in tattauna su ɗin insha Allah. Sannan kamar yadda ka sani, Albani duk duniya ba yaron kowa ba ne, don haka wannan wa'azi ba a zo a yi shi don a goyi bayan kowa ba, kowa ne ne. Abin da Albani ya amince da shi tun da yake a wannan teburi da kake gani, aƙalla yau shekara 20 ana irin waɗannan tattaunawa da karantarwa a wannan kujera da wannan lasifika, a wannan majalisi wanda tun kafin a sa lasifika yau shekara 31 kenan. Kowa ya san cewa abin da zuciya da aƙidar Albani ta amince kaɗai shi yake faɗi, game da addini ne, game da siyasa ce, game da rayuwa ce, game da tattali ne, wannan abin ya yi maka daɗi ko bai yi maka daɗi ba. Don haka Albani bai san wata ƙabila da zai goyi bayanta, balle wata jam'iyya, balle wasu tarin mutane ba, domin kamar yadda nake faɗe ɗin, ba yaron kowa ba ne ni, ban ci tuwon kowa na girma ba sai na ubana, kuma ba na rayuwa a ƙarƙashin inuwar kowace jam'iyya, ba na rayuwa a ƙarƙashin inuwar kowace ƙungiya, kuma duk duniya ni ba ma'aikacin kowace gwamnati ba ce. Don haka babu wata masarauta duk duniya da nake wa aiki sai masarautar da mamallakinta yake burbushin al'arshi. Tsarki da ɗaukaka sun tabbata ga Allah. Don haka zan fara da ainihin wato wannan wa'azi nawa, wanda ainihin insha Allahu ta'ala sai tafiya ta yi tafiya tukuna za a ji taken wa'azin saɓanin yadda aka saba. Zan fara da jawo hankalin mutane dangane da amanar da Allah Maɗaukakin sarki ya danƙa wa duk wanda ya ɗora shi a matsayin shugabanci. Ga wani hadisi a cikin littafin Sahihul Bukhari a babul Juma'ati fil Qura wal Muduni, hadisi na 893, a inda al-Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Bishr ibn Muhammadin قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس عن الزهري قال أخبرنا سالم بن عبد الله عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: كلكم راع. وزاد الليث: قال يونس: كتب رزيق بن حكيم ابن حكيم إلى ابن شهاب وأنا معه يومئذ بوادي القرى: هل ترى أن أجمع؟ ورزيق عامل على أرض يعملها وفيها جماعة من السودان وغيرهم، ورزيق يومئذ على أيلة. فكتب ابن شهاب وأنا أسمع يأمره أن يجمع، يخبره أن سالما حدثه أن عبد الله بن عمر يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول. Wannan hadisi Imam Bukhari ya yi mishi sharar fage da wasu fatawoyi da tattaunawa dangane da halaccin yin juma'a a ainihin wato wasu alƙaryu da kuma wasu birane. Bayan da ainihin Ibn Shihabin ya gama bayar da wannan fatawa, sai ya ɗaure fatawar da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama wanda ya samo shi daga malamin shi mai suna Salim. Salim ya ba da labari cewa lallai mahaifin shi Abdullahi dan Umar ya kasance yana cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya kulu yana cewa: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkaninku masu kiwo ne, kuma dukkaninku sai kowa Allah ya tambaye shi game da kiwon da ya bashi. Wannan kullu ɗin kulliya ce, ma'ana kullu kuciya ce, kowa ya bata zai sha duka, haka suka ce hadda mangari. Tafi dandalin wasan yara zaka ji fassararta. Ma'ana duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya danka wata al'umma a hannun shi, annabi ne, manzo ne, limami ne, malami ne, mai gida ne, shugaban ƙasa ne, gwamna ne, kwamishina ne, famsek ne a parastatal ɗin shi, kowane ne, sai Allah Maɗaukakin sarki ya tambaye shi game da nauyin waɗannan mutane. Da haka in muka koma cikin Alƙur'ani sai mu ji Allah yana cewa: wala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalina. Sai mun tambayi waɗanda aka aika wa da annabawa, kuma sai mun tambayi susuwa su manzannin, sai an tambaye su. Jama'a mun ji wannan da kyau ko? Sai an tambayi al'umma, sai an tambayi kuma annabawan da aka aika wa al'umma. Kun fahimta jama'a? To waɗannan nassoshi jama'a suna gargaɗi ga duk wani wanda yake kwaɗayi da ƙwalamar mulki, ya shirya ranar da Allah Maɗaukakin sarki zai tattaro su. Shugaban ƙasa ne kai, mataimakin shugaban ƙasa ne, gavna ne kai, mataimakin gavna ne, limami ne, shugaban ƙungiya ne, babban malami ne kai, ka shirya ranar da Allah Maɗaukakin sarki zai tarkato ku, mala'iku na kaɗa ku, sai an zo sai ya ce waqifuhum innahum mas'ulun, ku tsai da su, za a tambaye su tukuna, akwai magana. Shine Sayyidina Ali yake cewa walau anna idza mutna turikna lakana al-maut rahata kulli hayyin, walakinna idza mutna bu'ithna wa nus'alu indaha an kulli shay'in. Yace da a ce in mun mutu sai a tafi lahira, ai shikenan aka rufe mu, ba matsala, ba tashin kiyama, ba aljanna, ba wuta, da sai a ce mutuwa ta zama hutu. Yace amma matsala ita ce in mun mutu an rufe mu, to akwai matsala dangane da tambaya. A cikin kabari akwai tambaya, ranar lahira in aka tashi akwai tambaya, ko ina sai an yi maka tambaya, sai dai in ka shiga cikin aljanna. To duk wanda yake ganin cewa abu ne mai sauƙi kawai dan yana da digiri ko masters ko PhD ko diploma ko kuma certification, ya fito a tsaye da shi takara, yana da kuɗi sun tara, suna da ƙarti masu sata akwati, suna da yadda za a yi manuva, suna da yadda za a yi rigin. Ka shirya tambayoyin da za a yi maka tun daga kabari har ainihin dandalin alkiyama? To wannan hadisin abin da yake cewa kowa za a tambaye shi, duk wanda ya zan akwai wasu jama'a da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi kiwo. Haka Sayyidina Umar Da yake yayi waɗannan nasoshi kyawawan fahimta, ya ce abu duk inda gwamnatin shi take, duk inda kwalbati ya ruguje da duk inda gada ta karye, a je a gyara, a yi dakali, a gyara, a yi siminti, a sa gada. Ya ce don kar a ɗora wa jaki mangala ya zo zai ƙetara saboda babu gada ya afka ciki, ranar kiyama Umar ya shiga uku. Jaki kenan. Duk ƙabilar duniya in aka ambaci jaki, kaskantacciyar halitta ce a cikinsu. Amma Umar yana ganin jaki da ya sha matsalar hanya zai iya ja mishi matsalar shiga aljanna. Ka kewaye Sabon Gari Local Government kaf, ka kewaye titunan Najeriya kaf, ka gani yaya titunan suke. Billions nawa aka narkar over the years? Ina ma'aikatar zirga-zirga? Ina PTF? Ina FERMA? Ina suke? Ina kuɗaɗen da ake narka musu? Dukkan mun tashi in zaka tafi Lagos ta Birnin Gwari ake bi, yanzu hanyar Birnin Gwari ba ta biyuwa. Ita ta Abuja Okene da ake bi, je kaka gaya take. Ina kuɗaɗen da ake narkawa? Kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Tun da muke karatu daga shekara ta 2006 har yanzu da muke karatu jama'a, har yau ba mu karatu da wutan NEPA ba a Zaria. Yau shekara nawa? Yau shekara 5. Duk inda ka ji karatunmu, duk wani kaset da ka ji, duk wani wa'azi da ka ji, duk wani CD ko DVD da ka ji, da janareta muka ɗauke shi, da janareta muka yi aikin duplication ɗin, babu wutan NEPA, saboda ba za ta iya ba. Da an fara za ta ɗauke, da ta ɗauke kuma aikin zai lalace. Ƙasar 17 da muka yi na ƙarshe a rayuwarmu a masallacin nan da muka yi su da wutan NEPA, da gayya muka yi su, kaje ka ji su na karatun muqaddimar Tamamul Minna. Ana cikin yi sai wuta ta ɗauke, sai a dawo da ita, sai in yi habaici, in yi gatse, in yi bakar magana, duk ta shiga cikin kaset ɗin, domin tarihi ya sajjala irin halin da muka samu kanmu a ƙasar kenan. Ma'ana ba mu taɓa samun awa 1.5 lafiyayya muna karatu ba ɗauke wuta ba a wannan masallacin kenan. Ƙasar 17 suna nan. Ina kuɗi da aka dankara wa hukumar wutar lantarki tsawon shekarun nan? Ina naira biliyan 11 ko biliyan 16 da tsohon shugaba 'Yar'Adua ya yi approving mafawa aka ɗauke, aka je aka kasafta, aka ɗibi mutane aka kai su kurkuku, bayan wata guda sai gashi an fito da su. Kuma su wane ne suka tafi belinsu? Sarakunanmu masu alfarmawa na mai martabawa na mai sandawa na mai abin nan kaza, su suka je suka yi belinsu. To duk waɗannan za a yi musu tambayoyi a ranar alkiyama kuma su shirya amsawa. Don haka ba wai neman shugabancin ba, amma ka shirya za ka iya ba da jawabin abin da ya shiga da abin da ya fita. To sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fara fassara waɗanda mas'uliya take a kansu mai nauyi, sai ya ce al-imamu ra'in, shugaba mai kiwo ne, wa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma abin a tambaye shi ne game da abin kiwon shi. A nan kafin ka fassara shugaba a nan da shugaban sallah ko shugaban gida, shugabanci ake magana a nan na jagorancin al'umma a siyasance. Domin jagorancin al'umma a siyasance ita ce babbar tutar da ta mamaye ko babban laimar da ta lulluɓe duk wani shugabanci a ƙarƙashinta. Da liman, da gwamna, da shugaban ƙungiya, da shugaban ƙaramar hukuma, da kowa yana ƙarƙashin shugaban ƙasa. In aka sake yau ƙasa-ƙasa, dukkansu suna ƙarƙashin gwamna. In aka sake yau ƙasa-ƙasa, dukkan suna ƙarƙashin ciyaman. To duk wanda yake shugabancin ƙasa ko gwamna ko kuma ya zama minista a ma'aikata ko kwamishina a wata ma'aikata ko kuma shine ciyaman a wata ƙaramar hukuma ko shine sarki a wata masarauta, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa mas'ulun an ra'iyati, za a tambaye shi game da talakawan shi. Daga cikin talakawan nan hadda jaki, hadda doki, hadda kare, hadda akuya, da duk wani abu da ya rayu a ƙarƙashin mulkinka, duk sai ka ba da jawabi.
Wannan shine true accountability and transparency. Accountability na gaskiya kenan, ma'ana a tsaya a yi bincike na gaskiya sai ranar alkiyama. To wannan shugabanci da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake magana cewa wanda yake ɗauke da shi za a yi mishi tambaya game da jama'a shi a ranar alkiyama. Za ka zo ka ji wasu abubuwa ne waɗanda matuƙar shugaba ya kula da su, in Allah ya so ranar alkiyama yana da jawabi da zai faɗi. Amma matuƙar aka samu cikas akan abu ɗaya, to wuta zai yi daga nan. Don haka duk sanda kake kwaɗayin shugabanci, to sai ka saurari waɗannan matsalolin da za mu zo mu ambata. Za ka iya kiyaye su, ko kuma da kai shugabancin a baya ka iya kiyaye wa jama'a su? Sai ya ce, warrajulu ra'in fi ahlihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Haka nan mai gida ma kiwo yake game da iyalan shi, kuma za a yi mishi tambaya, zai yi jawabi dangane da iyalan shi. Ya ka koya musu addini, ya ka tsare musu mutuncinsu, yaya rayuwarsu take, yaya shiga da ficensu, menene ya shiga gidan, menene ya fita, menene ake kaza, me baki ɗaya. Wannan gabar na yi sharhinta a wata lacca da muka yi a ainihin jihar Niger a garin Mina, a wata samina da muka yi. Daga cikin abubuwan da na yi tsokaci a wannan lokaci cewa wannan waya ta hannu da ake kira GSM a yanzu, da matarka take da ita, ko ‘yarka take da ita, ko ɗanka yake da shi, ka san cewa wa ke bugo musu waya? Ka san cewa wanne irin text ne a cikin box ɗin ‘yarka? Ɗanka ka san da wa yake communicating? Yaya aka yi ‘yarka ta iya mallakar wannan handset? Ta wace hanya take bi take iya sanya wannan handset kuɗi? Har yau ba a yi blocking ɗin shi ba. Ka ƙaddara nawa kake bata. Da an kai lokacin da mutum ya zo ya tsaya ƙofar gidanka yana jiran ‘yarka ta fito, za ka zo kai barazana ka kore shi. Yanzu an wuce wannan. Zai haɗa handset ne ko da mai arha ne na ₦5,000 ko 10,000 kawai sai ya danƙa mata. Lokacin duk da yake buƙatar ganin ta kawai shi kenan, waya zai yi, text zai yi, haka zai ainihin text ɗin nan ya zo ya wuce ta gabanka, kana nan ƙofar gida kana jan carbinka. Kana fankama cewa ba wanda ya isa ya taɓa mutuncin ‘yarka, ba wanda ya isa kaza, sai ga ta zo ta wuce da hijabi, da niƙabi, da safa hannu, da ta ƙafa, da ta wuya, duk ta makalkale ko ina. Sai ga ‘yarka kamila ce, mukammila, mumina ce, saliha ce. Nan ku an yi appointment ne za ta je hotel mai ɗaki na kaza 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 kaza. Kai kana ganin za ta je wurin hadda ne. Jama'a kun fahimta? To sai an yi maka tambaya game da duk waɗannan abubuwan. Ka taɓa zama ka ɗauki jakar ɗanka na makaranta ko jakar ‘yarka ta makaranta ala ghaflatin minhum, ɗan bai sani ba, ‘yar bata sani ba, ka zazzage jakar ka ga me ke ciki? ‘Yarka tana da laptop, ka san ina ta samu laptop ɗin? Ka taɓa karɓar laptop ɗin ka zaunar da laptop ɗin a wurinka, ka duba email box ɗinta ka ga cewa waye da waye yake corresponding da ita, wa ke turo mata wasiƙu, waɗanne irin phonographies, hotuna na video da menene menene, yaya waɗanne iri ne a ciki, me take kallo? Ka taɓa ƙwace wayar ɗanka, wayar ta kwana 4 a hannunka ko 3? In an bugo waya ka san wa ke magana da shi, a kan me, wa ke turo wa text, waɗanne irin abubuwa? Anta mas'ulun an hadhihi ra'iyya. Amana ce Allah Maɗaukakin sarki ya baka, kuma sai ya tambaye ka. Haka nan annabin tsira sallallahu alaihi wa sallam ya ce, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha. Haka nan matar aure ma a gidan mijinta kiwo aka bata, wa mas'ulatun an ra'iyatiha, kuma za a bincike ta, za a tambaye ta game da kiwon da aka bata, amana aka bata. Ku samu laccar da muka yi ba da jima wannan ba a garin Gusau ta jihar Zamfara, wadda sai da muka yi sharhi dangane da yaya siffofin mace ta gari yake. Fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallahu. Allah ya ce mata na gari, mace ta gari ita ce qanitatun, mai ibada tukuru, tana kula da sallar farilla, tana kula da nafila, tana kula da azumin farilla, tana kula da nafila, tana da gaskiya, tana da amana, tana da kula da kaza, tana da kula da kaza. Qanitatu, game da haƙƙin Allah ba ta wasa. Wannan darajar da Hafsa ta samu kenan.
Wata ran Annabi sallallahu alaihi wa sallama har ya sake ta, ta kama hanya ta tafi gidansu, sai mala'ika Jibril ya zo ya ce mishi ka dawo da ita. Allah ya ce ka dawo da ita, ka yi haƙuri da ita, fa innaha sawwamatun qawwamatun. Tana yawan azumi, tana yawan ƙiyamun laili, ta ci albarkacin biyayya Allah. Hafsa saliha ce, qanita, hafiza bima hafiza Allah. Wannan hadisi sahihi ne, Abu Dauda ya ruwaito shi. Shin ke kina daga cikin matan da za a saka ki cikin qanitatun, masu ibada tukuru, hafizatun bima hafizallah? Amanar da Allah madaukakin sarki ya baki game da mijinki, yaya kike game da ita? Dukiyar mijinki, ƴaƴan mijinki, mutuncin mijinki, alfarman mijinki, darajar surukanki, darajar ƴan uwan mijinki. Waɗannan duk suna daga cikin siffofin da mace za ta kiyaye ta samu sassaucin tambaya a ranar alkiyama. Amma in kika yi sakaci game da waɗannan abubuwa, akwai matsala a kanki ya ke baiwar Allah. Sannan sai ya ce wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi. Haka nan yaron da ubangidan shi ya dora shi akan wata dukiya, shi ma wannan yaro wa mas'ulun an ra'iyatihi, kiwo aka bashi, amana aka bashi, kuma za a yi mai tambaya dangane da wannan amana. Qala, mai riwaya ya ce wa hasibtu an qad qala, ina tsammanin ma ya ce war rajulu ra'in fi mali abihi. Haka ɗa da uban shi ya ɗauko shi ya ɗora shi akan dukiyar uban, shi ma amana aka bashi. Kai ya ɗauka cewa tunda dukiyar uban shi ce bari ya sama da faɗi yadda yake so, ai yana da haƙƙi a ciki. Ya manta dukiyar ba tashi bace. In ya ce yana da haƙƙi, ya manta akwai wasu ƴaƴan masu haƙƙi a kai. Don haka duk ɗan da uban shi ya amince da shi ya aza shi akan wata dukiya, dole ne ya kula da wannan dukiya, ya kula da wannan amana, ba dan komai ba wa mas'ulun an ra'iyati. Ranar lahira sai an mai tambaya game da wannan dukiya ta mahaifin shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya sake maimaita maganar dan ya karfafe ta da kyau, ya ce wa kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Dan haka dukkaninku jama'a kiwo aka baku, kuma dukkaninku sai an yi muku tambaya dangane da kiwon. Hadisi ya zo sahihi a cikin littafin Aljami'u Tirmidhi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce baki, hanci, kunne, ido, farji, azzakari, hannaye, waɗannan gaɓoɓi in gari ya waye baki ɗaya sai su tattaru, sai su samu ɗaya daga cikinsu sai zama spokesperson, sai ya magana a madadinsu, ya ce wa ainihin harshe, ya ce wa baki, to baki mu ɗaya fa gaba ɗayanmu amana aka danka a hannunka, don haka idda kai da mu nan zami, don haka ka ji tsoron Allah game da mu. Gaɓoɓi abin da suke cewa baki kenan, domin Bahaushe ya ce baki shi ke yanka wuya, shi zai faɗi kaza, shi zai ce kaza, shi zai ja kaza, shi zai ja kaza. Kaga kenan ko da zaka ce kai saurayi ne, kuma kai babanka ya mutu ma ba wata dukiya, ko babanka talaka ne, ko kai ma'ana kana ƙoƙarin ka kauce wa wannan hadisi na Abdullahi dan Umar cewa kai ba za ka shiga tambaya ba, sai aka ce kai co, ai an baka hannu da kafa, ai kana da ido, kana da azzakari, ai kana da baki, ai kana da kafa, ai kana da kaza, duk waɗannan abubuwan gaba ɗaya za a yi maka tambaya game da su a ranar alkiyama. Kun ga aikin bai ƙare akan kowa ba ko? To jama'a, waɗannan siffofi baki ɗayansu malamai suka ce duk in aka kai aka komo a duba na farko ɗin nan da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗi, shi ya fi kowanne muhimmanci. Shine wanne? Shine shugaba. Shugaba ya fi kowanne muhimmancin shugabanci, domin shugaban ƙasa ko gwamna ko sarkin musulmi ko mai martaba ko mai alfarma ko mai karama ko dagaci ko hakimi ko mai anguwa, ko wane ne, shugabancin da yake ɗauke da shi ya mamaye shugabancin mai gida, ya mamaye shugabancin mata aure, ya mamaye shugabancin yaro da ke kula da shago. Don haka mas'alar ta fi ƙarfi a kan shi. To malamai suka ce dole ne duk shugaba kafin a kira shi adilin shugaba sai ya kiyaye wa mutane abubuwa guda 5 zuwa 6. Abu na farko, addini. Sai ya kiyaye wa mutane addininsu. Ina ma'ana addini? Ya sa ido ya ga wanne irin addini mutane suke yi. Don haka a musulunci babu secularism, babu secular system.
Babu state of secularism, babu secular state, a ce ba ruwan gwamnati da addini, wannan fito na fito ne da Allah. Duk gwamnatin da ta ce ba ruwanta da addini, wannan gwamnatin ko ta musulmi ce ta yanke alaƙarta da Allah, domin alaƙa ƙwaya ɗaya ce tsakanin bayi ko halittu da Ubangiji, shine addini. Duk sanda ka ce ba ruwanka da addini, to ka datse wannan igiyar. Saboda haka ka toɓara ta farko shine a samu hukumomi su ce ba ruwansu da addini. To amma kuma abin mamaki, da zaran an taho lokaci irin wannan, musamman a yanayi irin wannan na siyasa, dan ba a taɓa siyasa irin siyasar bana a tarihin Najeriya ba, tun daga jamhuriya ta farko har ta biyu ba a taɓa yi ba. Siyasar da ta fito ƙarara addini ce zalla, yanki ne zalla, ƙabilanci ne zalla ake yi, sai wanda ya fanɗare daga cikin dangi. In ba wanda ya fanɗare daga cikin dangi ba, duk inda ka samu kowa ya san gidan uban shi, dama haka babban ɗan siyasa ya faɗi. Haka ne ko ba haka ba? To duk wanda ya fanɗare daga cikin dangi shikenan sai gan shi ya kwana a daji. Dan haka a irin wannan lokacin jama'a sun ce ba ruwansu da addini, amma kuma sai kaga waɗancan sun yi coci, waɗannan sun taho masallaci. To yanzu sun zo ne addinin da ba ruwansu da shi kuma suke so yayi ruwa da su. Nan wani babban ɗan siyasa, duk jaridun Najeriya suka ɗauko rahoton shi. Ya je coci yana cewa to shi fa ya dogara da su ne dangane da ƙuri'a. In ba su fa, in ba ƙuri'ar su fa babu shi, ba zai tazarce ba, ba zai je ba, ba zai kaza ba, ba zai kaza. Kuma abin takaici jama'a, waɗannan kalmomin da ake faɗi, mu kaɗai ne ba mu da wayo a kansu, mu kaɗai ne in mun faɗe su da gaske muke. In ka ji musulmi ya ce ba ruwan shi da addini saboda giyar mulki ta buga shi, da gaske yake ba ruwan shi da addini. Su waɗancan ko sun ce ba ruwansu da addini, wallahi ƙarya ne. Mun ga wani irin yanayi a jihar Adamawa yau shekara 6 ko 7 da ta gabata. Mataimakin shugaban ƙasa ya fito daga yankin, yana kyamar a danganta shi ga addini, har ya fito dukkan kafafen yada labarai ya ce a daina ce mishi Alhaji. Amma sai kuma ga shi ɗin nan a wannan halin ya ɗauko wani ɗan tsakon Kirista busasshe ya saka shi ya zama gwamna. Shi kuma wannan sai da ya zama coci ko ta ƙasa ce sai da aka rushe ta a jihar Adamawa aka yi mata ta siminti. Yana ta gina mutanen shi, yana ta gina addinansu. Shi kuma can na ƙololuwa ya ce ba ruwan shi da addini. Don haka in ka ji wannan kalmar daga bakin wawayenmu take fitowa, kuma su yi aiki da ita, su can ba sa yarda su faɗa. In kuma sun faɗa, abin da suke nufi ba ruwansu da addinin musulunci. Dan a daidai lokacin da yake faɗi zaka ga cross a wuyan shi. A daidai lokacin da yake faɗi in aka ce za a yi addu'a sai ga ya cire hula ya rufe ido. Amma mun aka ce za a yi addu'a namu, kunya yake koda ya ɗaga hannu, kunya yake koda ya bayyana da wata siffa cewa wannan addu'ar irin tasu ake yi. To bana an shiga wani hali wanda yake dole ne kowa ya bayyana ina yake, in ba haka ba munafincin mutum ya bayyana. Ina fata an gane. To dole ne mai mulki ya kula wa mutane game da addininsu. Waɗanne irin aƙidoji ake yaɗawa, waɗanne irin malamai ne suke wa'azi, menene suke karantarwa, waɗanne irin darajoji ake faɗi da suka dace ga Allah, waɗanne iri ne ake faɗi da ba su dace ga Allah ba. Dole ne mai mulki ya sa ido game da wannan. Haƙƙi na farko kenan da zai kular wa mutane. Domin Allah Maɗaukakin sarki cewa yake, wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Allah bai umarci mutane su yi komi ba sai su yi addini, su tsarkake addinin ga Allah. Na haka addinu ra'sul mali fastamsik bihi. Addini shine babban jali, kai riko da shi. To dole ne mai mulki ya kula wa mutane game da addini. To abin da muke cewa, waɗannan mutane da suka zo suna lallashin mu yanzu, suna cewa a yi haƙuri za su gyara, wai su kullum a cikin bambaki suke? Over the years, tsawon shekarun nan? Ka je ka saurari jawabinsa Abubakar Tafawa Balewa The Golden Voice of Africa. A lokacin da ya fito takara, ‘yan alƙawuran da ya yi ‘yan kaɗan ne amma masu nauyi ne. Ya ce za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza in kun zaɓe mu. Sai tattara takardun shi sai gurin. Jawabin shi ma na mulkin karɓan mulkin kai duka duka minti 5 ne. 'Yan siyasa na gaskiya ba surutu suke da yawa ba, aiki ne yake fassara maganganunsu. Na fata an gane. 7 point agenda, 11 point agenda, 17 point agenda, 70% agenda, duk ba ita bace agenda. Nawa kaji a tarihin Sardauna? Amma ka kewaya duk arewacin ƙasar nan da Sardauna ya zama shugabanta, sai da ta ga wani haske na cikin abin da Sardauna ya na ilimi. Nan an yi musu jami'a, can an yi musu College of Agri, can an yi musu College of kaza, can an yi musu school of kaza, can an yi musu kaza, can an yi kaza. Duka a shekara nawa Sardauna ya wannan aikin? Saboda haka abu na farko, a kular mutane da addininsu. Shin daga shekara 10 zuwa yanzu, a nan ƙaramar hukumar Sabon Gari da nan jihar Kaduna da kuma ƙasa baki ɗaya, wacce hukuma ce aka kafa ta wadda ta tsaya ta gwagwarmaya game da gyara wa mutane addininsu? Babu.